Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinka kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji Sheikh Alkali Zaria ya yi wa Abale Baballe Hayatu da Nazifi Asnani wa'azi da su ji tsoron Allah. Fitaccen malamin addinin Musulunci Sheikh Alkali Zaria ya yi farin cikin haɗuwa da fitattun jaruman Kannywood na a ƙasa mai sarki, wato Makka, inda ya musu a wa'azi da su ji tsoron Allah. Malamin sun haɗu da jaruman ne a Makka, inda suka gaisa cikin raha, sannan ya shaida musu cewa jama'a da dama sun yanke musu hukuncin cewa su 'yan wuta ne. Haka zalika malamin ya kwantar da hankalinsa cewa da yardan Allah za su riga wasu shiga aljanna. A wani bidiyo da yake yawo a shafukan sada zumunta, an ga Nazifi Asnanic, Baballe Hayatu da Dadi Hikima suna farin cikin yadda malamin ke musu wazi, musamman yadda ya kawo musu bayanin wani malami da yake cewa ko da zaka abota da mala'ika Jibril, sai mutane su yi magana a kanka.
Malam Abale, na yi murna, Muhammadu Abale, na yi murna na ganin ka a cikin garin Makka kusa da Ka'aba. Ina maka wasilci da kai da Nazifi Asnani da Baban Hayatu, dukkan mu ji tsoron Allah. Da dama daga cikin mutane suna yanke muku hukunci ko wuta ne, kuma in ba ikon Allah ba sai ku riga wasu shiga aljanna, sai ku riga wasu shiga aljanna. Shi yasa wani malami yake cewa wallahi law sahabal insanu Jibrila lam yukhlas al mar'u min qala wa min qila. Wallahi ko za ka yi abuta da mala'ika Jibril, ba za ka tsarkaka daga bakin mutane wane ya ce kaza, wane ya ce kaza ba. Qad qila lillahi aqwalan mujajjabatu. Allah da ya hake da wannan Ka'abar ma an gaya masa maganganu, sun ce da shi lahu wuldun wa sahibatu, Allah na da ɗa, Allah yana da mata.
To masu sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.